Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya, kamar yadda kuke bibiyan mu a cikin gidan wannan TV namu mai albarka, wato Al'ummar Mu TV. Alhamdulillahi, kamar yadda muke kawo muku baki daban-daban, masana wasa ko in ce manyan sufotoci na bangare-bangare a cikin wannan gidan TV namu. Kwanaki kun ji mu da wato wani babban supporter da zo ɓangaren Jamus, kun ji mu da Bakudi. A yau kuma ga wani bako shi ma wanda ya zo gurin maɗa ne, wanda ya shigo cikin wannan gida, amma ba mu san da tsarabar da ya zo ba, duk dai da ya taho tun daga Saminaka har zuwa jihar Kano, wanda ba mu sani ba ko wahala ya gani zai sha a damben sarauta. Dai ya dai zo mana dai da nasa batun. Da farko me zaka cewa masu kallo da saurare? Muna su kaɗan gabatar mana da sunanka da kuma daga inda ka to.
Gaskiya ne. To, salamu alaikum, barkanku da zuwa wannan, barkanmu da zuwa wannan gida mai albarka naka, Malam Mustapha YouTube. Sunana Usman Gama Saminaka, Lere Local Government. Mu ne wa'anda ciyamomin gidan damben Anguwan Bawa. Ni dai an sani gaskiya bana miss. Sakamakon abubuwa masu dama da nake ganin su, kamar abin da shafi supporters, kaga wani don wahala ta kai wahala ya ce bari canza wani ɓangare ya koma zuwa wani ɓangaren. Ba na haka.
Ba ka haka, kai duk ya kana zaune a inda kake.
Ina nan a gurin ma'ala tun da nake a duniyan kallon dambe. Duk wani ɗan dambe ko ɗana ne, ko ɗana ne yake buga mu wani ɓangare dambe ba gurin maɗa ba, ba na yin shi a gidan dambe.
A gidan dambe bai ka shigo in ba gurin maɗa ba.
Ba na yin shi.
To, masu kallo za su yi mamaki da cewa ka ce kai ma kana daga cikin ƙungiyar dambe.
Gaskiya ne.
To, da yawa an ga ƙungiyar dambe za a ce kudu ne, kudu nasu ne, Gurmaɗa nasu ne, Jamus nasu ne, amma kai sai aka ga kai saurin fitar da kanka, ka nuna kai Gurmaɗa ne. Ko a filin a cikin gidan nan na lokacin kuna ƙungiyar baka ɓoye inda kake ko kana nuna inda kake?
Ai har yanzu a inda muke ciki a Anguwan Bawa sun riga sun san bana ɓoyewa.
Baka ɓoyewa.
Bana ɓoyewa.
To, yanzu misali kana ƙungiyar dambe, sai Gurmaɗa ya taka dambe da Jamus, a ranka wa kake so a bige?
Gaskiya Jamus nake so a buge.
A ba ka ganin cewa duk suna da saboda kai duk suna da kai ne kai za ka iya koyewa a ranka ka ce a an san samu ne ma a buge Gurmaɗa?
Musubawu, abin da ke so in faɗa maka.
Na'am.
Ka ga dogon sarƙa? Ɗaya yake zama mu.
Dogon sarƙa na Gurmaɗa, eh.
Ɗana ne.
To.
Bahagon Ali Kamsila ƙarami ɗana ne. Wanda yake Niger State Makera ɗana ne.
Kafin ka tafi da yawa, tsaya. Mutane sun ji ka ce unguwar Bawa, muna so mu ji asalin ka, kai dan Gurma dan jihar Kebbi ne ko kuma akwai wani naka a jihar Kebbi, ko kuma ya dai abin yake tukunna, shi ne muke so mu ji.
Asali na iyayena, mahaifiyana yar jihar Kebbi ne.
Na'am.
Mahaifina shi ne ɗan Kaduna.
Eh, na'am.
Saminaka Anguwar Bawa. To kaga inda muka samu alaƙoƙi da Gurmaɗa.
Da Gurmaɗa.
Kuma tun da nake kallon dambe ban taɓa kallon wani guri in ji ina son shi ba irin Gurmaɗa. To kan je maka da nisa, inda sanata tawa take burge ni kenan. Ina son ta ta ɓangaren irin wannan, saboda sanata ba ta ɓoye gurinta, ba ta maja, ni ma ba na maja.
Kai ma ba za ka yi maja ba.
Ba na maja, ba na maja, ba na maja. Kuma kamar maganar sarauta da ka zo da shi jiya, Sarki Ali Kanin Bello da ya ajiye sarauta zai zo nema.
Na'am.
Haka ne?
Haka ne.
To in Allah ya yarda muna tunani, in Allah ya yarda sarautar mu za ta dawo hannu. Ba na ma ko kwankwanto.
Wai za kana sa ran sarauta za ta dawo ɓangaren Gurmaɗa?
Za ta dawo ma, za ta dawo.
To ai ana ganin kamar yanzu ku Gurmaɗa ana tunanin ba ku da jarumai.
Sirri ne. Ai mu ne gurin mu din, mu ne ma dan, ai mu muke shan kuɗin mu shafa a ciki.
A'a. To yanzu misali jiya a gaban ka ina ji Sarki Alƙalin Bello ya ajiye takobi.
A gabana.
Kuma ya kaɗa hannu, ya kaɗa rawani a ka, ya yi jijjiga, ya yi jijjiga. Wai bai firgita ka ba dan Allah, a ranka baka ji firgita ba?
Babu abin da nake. Saboda a tarihin nan bai Ali Kanin Bello bai kafa tarihin da muka kafa ba Sarki Garkuwan Cindo mai tuta. Sarki Garkuwan Cindo abokina ne, na buga a jaridan asiyar. Yanzu in zai ga wannan hira namu da gani zai gane cewa wannan Usman Saminaka Anguwar Bawa. Saboda shi ne sarkin da yake da tuta uku a Sarautar dambe. Kuma garkuwancin da shi ne abu a dan amu a gurin maɗan mu wanda ba dukkanin ɗan dambe irin abin da ya ba. Kai ma wasu ba ka riga ka san.
To shi ma ai Ali Kanin Bello an ce tuta uku ce da shi. Ka ce sarki tuta uku ce da shi, sarki garkuwar da haka.
To kuka ba shi tuta uku?
A misali ana cewa maganar tutar nan ita yanzu ka ce sarki garkuwar da mai tuta uku, an ce shi ma wai Ali Kanin Bello nan ya riƙe wannan tuta uku.
To ku ai ku ne masu ba da tuta ne.
A mu ma ɗan zuwa mu ɗauka ne, ai muna tambaye ka, ka yarda da tuta ukun ta Ali Kanin Bello ita ma ko ka yarda da ita ba?
Gaskiya ban yadda ba.
Eh?
Ban yadda ba.
Ta ka ne kai ka yarda da ta?
Amma na da mai kai ma ka san na garkuwan ai. Kai ma ka sani.
Kana gaya min dai.
Saboda shi na garkuwan Cindo, abin da ke so in faɗa maka, kwarjinin shi a guri na ba dan kuma yana abokina ba. Zan tsaya in faɗi magana ne tsakanina da Allah da kuma abin da zai gamsar da jama'a. Garkuwan Cindo ya mutu ɗaya, ya dawo. Ya mutu biyu, ya dawo. Ya mutu uku, ya dawo. To a cikin gidan dambe daga kudu da Jamus a nuna mun ɗan damben da ya taka wannan rawa da garkuwancin da ya taka guda ɗaya a nuna mun shi.
Kamar a ce ya yi dufon sai kuma ɗagowa.
Kuma ɗagowa.
Ya yi to yanzu misali ka kawo kamar wannan challenge ɗin da ka tura wa kudawa da jamawa kenan.
Haka ne, saboda
Wani ya fito ya gaya maka a cikin yaran su waye ya taɓa yin irin abin da waye yake.
waye taɓa Mutum ɗaya nake so ya faɗa.
Eh, to yanzu misali za ka iya gaya mana me yake da alaƙar taso mutuwar garkuwa da tasowar garkuwa, wani ƙwazo ne ya samu har yi wannan bajintar, misali in ya mutu ya taso?
To garkuwa ya taka rawar gani mai gida musu babu. Garkuwa abin da ya sa mutane suna son shi, mutane suna yin shi. To ko don ƙarfin addu'a da ake mishi muna kyautata masa san to dama abin da ya kawo ya mutu ya dawo ya ƙara mutuwa ya dawo. Saboda mutum ne wanda baya tsoron wahala. Wahala ɗan dambe shi ne duka, kasawa ɗan dambe shi ne gudu. Don duk ɗan damben da yake gudu ni ban ɗauke shi ɗan dambe ba. Amma in kana ganin yayin ka tambaya Alasa, ya san waye garkuwa ne.
A tambayi Alasan.
Ya san waye garkuwa.
Kana nufin kun kafa tarihi akan Alasan?
Hannun kafa.
To kamar yaya?
Alhamdulillah. Yanzu in ka dube ni aka kalle ka sabau, an san shekarun ka ya fas da nawa.
Haka ne.
Haka ne.
Amma kuma a ido ne wanda ya hanga zai iya ce haka, ba mamaki ko ka girme ni.
Ba haka ba ne.
Eh, a ido.
Shekarun ka ya wuce nawa.
To shi kenan, eh.
Abin da ke so ka gane da shi ne, Alasan in ya buga garkuwa komai ba. Garkuwa in ya buga Alasan ya yi suna, saboda za a ce yaro ne ƙarami dan tashi. Shi kuma garkuwa mutum ne wanda ya ibi lokuta, ya ja zamanai, ka gane, yake irin wannan kisan da yake yi.
Yanzu dai kana so ka ce shi Garkuwar Cindo da Alasan da mai zamani ne da wanda ya kwanta aka buga wannan dambe.
Haka ne.
Kana nufin ka ce ko duro aka yi a wannan dambe, tun da dama har yanzu ba kisa dambe.
Ba kisa.
To amma wannan diran da ake kai kana ganin nasara ce a tare da kai?
Ai babban nasara ai. Ai abin da zan tuna neman in ƙara jin daɗi ai. Saboda sakamakon mutum da su suke ganin shi dan tashe.
Eh, wanda ya isa.
Ya isa. Kuma a kamar a cikin zuciyar dambe da muke haɗuwa a gurbin irin su Usman Saudi, Alhaji Usman Saudiya, irin su waye ne daga su muke haɗuwa da su. Ina faɗa Eh, manyan supporter.
Manyan supporter.
Ina faɗa musu cewa yanzu kudu su fa gwanin su guda ɗaya ne.
To su kudu ko arewa, eh.
Arewa, Gwanin su guda ɗaya ne.
Waye kenan?
Alasan ne kaɗai ya rage. To bayan Alasan waye?
Duk jaruman da aka ce suna da su duk ka ɗauke su jarumai ba.
Mata ne, mata ne.
Duka?
Mata ne.
A'a.
Mata ne. Kaga in na fara lissafa maka jarumanmu, bakin kare na bayan dogo.
To.
A ce dogo ne.
Bago mai tuka sara kenan.
Yawwa.
To ɗaya.
Manu kanin garkuwa, manu kanin muke nan.
Eh, biyu kenan.
Bahagon Ali Kansila babba.
Uku.
Bahagon Ali Kansila ƙarami, ma'ana ɗana ke.
Hudu, eh.
Ga su ne ire su Bahagon Zayani, ai akwai shi a ciki. To a nan ne ma nake faɗa musu cewa su an kai da Bahagon Zayani, don ranar akwai wani a group yake mun magana, ce mishi Alasan ne fa ya ji muryar Bahagon Zayani, shayin da yake sha a teburin mai shayi bai sha mishi ba, gudu yayi.
Ya aka yi aka samu?
Kawai an ce Bahagon Zayyanu, kuma wasa ake mishi ba. Aka ce Bahagon Zayyanu, kawai taka a guje.
A wannan hanya ba hikaya ce kuka kawo ko kuma da gaske ne ake abu?
Ai ya san wahala. Ai ya san wahala.
Wanda kai kana ganin shi Alasan yanzu aka ce masa ga Bahagon Zayyanu a wancan garin ko a wancan garin, ɗoki yake je kawo Bahagon Zayyanu don ya rama sauran kashe-kashen da suke tare da shi. Ba ka ganin duk wannan ba wai za a ce shi yana razana shi ba ne ba kowa, tunda shi yake neman sa yanzu?
Mai gida musu babu ta ciki na ciki. Alasan shi ya san wahala. In za mu koma wani shafi ta mu wani shafin.
Ya san wahalar
Ya san wahala, ya san wahalar Bahagon Zayanin. Ya san wahalar waye Bahagon Zayanin.
To yanzu dai ga damben sarauta an fara a jihar Kano, wanda damben sarauta nan da aka fara, duk da na ji an ce yaran ku suna nan tafe mota mota Gurmada, wanda za su kawo yaƙi jihar Kano, su zo su gwada kwanjin su a karɓar wannan sarauta ta wannan shekara da aka sa. To amma an ga har yanzu yaran naku, ko da kai jiya aka fara, an ce yau ma wasu suna kan hanya.
Kuma ruwa ya zo.
Eh, jiya dai ruwa ya sako, wanda ana ganin cewa sako ruwan nan ta dan sa wasan ba a ci gaba da shi ba, wanda dai jiya ma mun ga yaron ka ɗaya, wato Shagon Manya, wanda ya ɗan fara yin nasara a damban. Ya ka ji a ranka Shagon Manya da ya ɗan yi wannan kisa, ya fara yin kisa a farko a damban sarauta?
Gaskiya tsakani da Allah yaron ya burge ni. Kuma wannan abin da yake bani kwarin gwiwa akan Allah.
Kana ganin za ku kai Za ku kai labari.
nasara, za mu kai labari. A nan zan sake dawo in faɗa maka mun kai labari.
Tunda yaron ka ya kai tsaiko. To yanzu misali a jiya, tunda a gaban ka aka yi, Ali da ya zo ya ajiye wannan takobi ya jinjina, ka dan gaya wa masu kallo me ya dan razana ka da Allah a jiya.
A gaskiya tsakani da Allah babu abin da ya razana ni. Dai ila kulli halin ko da yaushe muna kyauta zaton mu, da kuma ina ba kaina ƙwarin gwiwa in Allah da sarautar za ta ƙara dawowa gidana.
Za ta ƙara dawowa.
Za ta dawo. To a gurguje dai sakamakon da na zo kuma gurin ya yi daɗi, duk inda nake tunanin nan gidan na Musubawu, ina zuwa kuma daga daɗin abin ya wuce haka. Akwai wasu abokanai na wanda muke da su anguwan Bawa, irin su ne jigajigan mu a gidan damben, ban samu na kawo su ba. Sai yanzu kuma tunanin ya bani wanda ko ina kai da su za su kawo ni, ni ban kawo su ba, ba za su ji daɗi ba.
Gaskiya ne.
Kamar irin su Murtala ɗan Sarki, su Alhaji Bala Yaro na Wabba, irin su ya na Shagon Mada. To kaga wannan mutumin shi ne zan ce maka hana rantsuwa. Ya kira Autan Kudawa angon Bawa, sun yi dambe, ya ce mun lalle lai sai na je na ba na ma Autan Kudawa kyauta. Ya ce mishi ba na maja, ka yi haƙuri, duk da kai mai gidana ne, idan muka fita na yi alkawari zan ba Autan Kudawa 5,000.
Kai amma gurin kai ba za ka iya ɗauka a cikin gidan damba ba.
Amma a gidan damben nan Ba zan iya bayarwa. Ba zan bayar ba.
To yanzu irin wannan in aka yi muku wani kisa ba wanda gabaki ɗaya gidan damben yake, ya kake ji a ranka?
To haka zan yi miki rungumar kaddara mai haƙuri. Saboda shi dambe ai yar akuya ne.
Gaskiya ne.
Za ka yi ne za a maka.
Haka ne.
In dai ka san dambe dole sai ka yi ƙoƙarin kwantar ɗin zuciyarka ka jure da haka. Za a maka, za ka yi. Akwai wani ma wani yaro ƙarami, ƙaramin yaro ne, sabon supporters. Idan kamar muna zaune a unguwa haka, yana ɗan zo min da irin shi Alasan, shi yaron Alasan ne, yana so ya zo gurin Alasan, waye waye. Na ce to kai na tambaye ka, waye Alasan ɗin da zaka je gurin shi, waye kai ma? Ana ce da shi Wanko. A sami naka yake.
Shi ma ana samu naka.
Eh, supporters ne a haka.
Eh, to yanzu akwai supporter kusan abu na kusa da na ƙarshe, akwai supporter naku na Gurmaɗa na ƙasa da kuma supportoci naku wanda ma ba sa nan, ba sa Najeriya, suna can makota haka. Me fatan ka da su?
Ina musu na Gurmaɗa.
Na Gurmaɗa.
Ina musu Ina musu fatan alkhairi.
Sai na Gurmaɗa?
Kuma Ubangiji Allah ya ba mu ikon cinye wannan jarabawa na gasan. Saboda na faɗa maka ni ina jin ƙwarin gwiwan
cin takobi.
Ina jin ƙwarin gwiwan takobin mu zai dawo.
Za ta dawo hannu.
Za ta dawo hannu.
To.
Za ta dawo.
Hausawa dai suna cewa wai abu ne wanda yake cewa gashi a fefe, kuma an ce abu ne mai kamar wuya.
Haka ne.
Amma ba mu sani ba, tunda kai ku Gurmaɗa kun ji daɗin sarautar nan, kuka zo aka ƙwace ta a hannunku da ƙarfin tuwo aka ce, kuma yanzu gashi kuna so ku mai da wannan sarauta. To insha Allah rabbi Muna nan muna zira ido, za mu ga inda za a zo a fafata wannan wasa in Allah su ya da. A masu kallon mu da sauraron mu dai, muna cikin gidan wannan TV namu, Al'ummar mu TV, wanda muka gabatar da wannan shiri da bakon mu wanda ya zo tun daga jihar Kaduna, wato ya kawo mana ziyara. Kuma muna sa rai tun da an fara wannan wasa, ba mu sani ba in wasa ya nisa zai iya ƙara dawowa jihar Kano, wanda za mu ƙara ganin sa a cikin gidan wannan TV, wanda ba mu sani ba ko ya nasara ko a doke shi. Na san an doke shi ba lallai ba ne iya dawowa wannan gidan TV din. To amma idan Allah ya sa ya dawo dai, za mu kuma gayyato muku shi ku ji mu da shi a wannan lokaci. Ka ku manta, ni ne naku Musbahu Kano YouTube, wanda na gabatar da wannan shiri, kuma wanda na shirya shi na gabatar a wannan lokaci. Ne da abokiya aiki na bata samu zuwa da wuri ba sai yanzu ta zo, Saratu Usman Garba, wacce ita ma yanzu ta samu shigowa cikin wannan gida. To duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Kar ku manta, kamar yadda muke ƙara gaya muku cewa muna sai da shaddodi, muna sai da takalma, muna sai da maganin sanyi da maganin basir da maganin olsa, insha Allah rabbi. Kuma abu na ƙarshe, kamar da muke gaya muku, idan mutum basir ya dame shi, wani basir mai tsawo haka, akwai wani magani wanda ana karɓarsa, ba siyansa ake ba, sadaka ce za ka turo da ita karɓar ma a baka shi, hayaki za a yi, a yi turare, in Allah da inda basir mai tsiro ne zai tafi ya baka guri da ikon Allah. Muna muku fatan alkhairi. Bakon mu mun gode, Allah saka da alkhairi.